Buƙaci a gudanar da zaɓe nan da watanni 6 domin mayar da mulkin dimokuraɗiyya cikin hanzari a ƙasar. Wata sanarwar bayan taro da ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar ta ce za ta ƙaƙaba wa mambobin gungun sojoji da suka fitar da gwamnatin Alpha Conde da iyalansu takunkumin hana fita daga ƙasashen waje, tare da riƙe kadarorinsu. ECOWAS ɗin ta yi kira ga ƙungiyar Tarayyar Afirka da ta Turai da su goyi bayan takunkumin da za ta ƙaƙaba wa gungun sojojin da suka yi juyin mulkin, wanda suka kira kansu da Kwamitin Sasantawa da Kawo Ci Gaba. Tuni dai ƙungiyar ta dakatar da Gini sakamakon juyin mulki na 5 ga watan Satumba da jagoran dakaru na musamman a ƙasar Mamady Doumbouya ya yi. Labaran kenan, yanzu kuma za mu je ga jerin rahotanninmu na yau. Yayin da aka mayar da Malam Abdul zuwa gidan gyaran hali a jiya, an rabu baran-baran tsakaninsa da lauyoyinsa da suke kare sa. Hakan na zuwa ne a lokacin da lauyoyin suka gabatar da takardar janye kare shi da suke yi lokacin da ake tsaka da gudanar da shari'a da ake masa, inda malamin ya zarge su da karɓe masa kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, tare da zargin su da yake yi da ƙoƙarin ƙwace masa mata a lokacin da yake gidan kurkukun. Wakilinmu Nasir Salisu Zango ya haɗa rahoto dangane da wannan dambarwa.
Zaman kotun na yau dai ya ɗauki sabon salo bayan da lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka zo da tanawu'i na cewar su kam sun janye da kare malamin bisa wasu dalilai da suka ce ba za a ji daga bakinsu ba. Bayan mika takardar janyewar ne sai alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Sarkiola ya karɓa ya kuma amince da buƙatar tasu bisa kundin doka. Sai dai kuma malamin ya nemi izini kan a bashi dama ya kawo wasu lauyoyin. Bayan mika takardar janyewar ne sai alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Sarkiola ya karɓa ya kuma amince tare da buƙatar ko Abdul Jabbar zai nemi wasu lauyoyin ko kuwa dai zai kare kansa ne. A nan ne malam ya nemi malamin ya yi wannan kalamai ko kuma ya kawo hujja, idan kuma hakan ta gagara za su yi ƙararsa nan da makonni 2.
Kuma muna umartarsa da ya tafi ya je wannan ƙara domin ba daga nan zuwa sati za mu ɗauki matakin doka da ya dace a kan wannan. Shine abin da zan ƙara a nan wajen, shine da yake amsawar misali aka je aka ce a auna ƙwaƙwalwarsa, yanzu ba gashi an kawo an ce ƙwaƙwalwarsa lafiya lau ba, shin amfanuwa yayi da wannan ko cutuwa? Amma mu ba mu hana shi amsawa kuma mun ƙi masa bayanin dalilan rashin amsawa ba haka.
To ko menene matsayin almajiran Malam Abdul Jabbar akan wannan matsala da malam ya samu? Malam Zubairu Almuhammadi guda ne daga cikin manyan mukaddaman malam. Ya ce wannan janyewa ta yi musu daɗi domin dama lauyoyin manaƙisa suke yi wa malamin.
Daga baya bayan wannan abin ya faru, wannan lauya sun sake zuwa sun samu malam, sun ce sai da kansa ya fito ikirari ya ce shi mahaukaci ne. Malam ya ce wa iyazu billahi, Allah bai jarrabe ni da shi ba, Allah kuma ba zai bani damar in fito farta. Abu na uku kuma, da kansu lauyoyin nan sun zo sun samu malam sun ce jami'in gwamnati ya gaya musu ga sharaɗi guda ɗaya malam in ya cika za a janye shari'an nan a daina ta kisa zai mutu. Malam ya ce wanne ne sharaɗi? Suka ce zargin kisa da ike yi na Sheikh Aliyu Kawwas wanda ike zargin ɗan uwansa kashe shi, ya fito ya ƙaryata kansa ya ce sharri masa bidiyo a saki daga gidan yari.
Barista Mamman Lawal Yusuf Farisani shine ya jagoran lauyoyin gwamnati a shari'ar, ya ce lauyoyin na da ikon janyewa kuma kotu ta ba malam damar ɗauko wasu lauyoyin na daban domin su zo su gaba da kare shi.
An tabbatar da cewa yana ji kalau kamar yadda kowa yake ji. Hakanan kuma rahoto na biyu ya nuna yana da hankali sosai, cikakken hankali, a bai da taɓin ƙwaƙwalwa. To daga nan sai kuma lauyoyinsa suka gabatar da takarda cewa suna so su janye daga wannan shari'a. Ba a sa lauya dole ya yi aiki, yana da dama ya yi aiki, yana da dama ya janye. Mu a ɓangaren mu ba mu yi suka ba wajen janyewarsu, saboda haka kotu ta ba su dama suka janye.
Yanzu haka dai an sake mayar da Malam Abdul Jabbar zuwa kurkuku har zuwa nan da makonni 2, kuma kotun ta ba shi damar ɗaukar sabbin lauyoyi kamar yadda ya nema. Sai dai wani abu mai sarƙaƙiya shine akwai yiwuwar yin shari'a biyu, domin lauyoyin malam da suka janye suna barazanar maka shi a kotu nan da makonni 2. Matuƙar bai janye waɗancan zarge-zarge da ya musu ba, lamarin da ke ƙara nuna jagwalgwalewar shari'ar. Nasir Salisu Zango, Freedom Radio.
To madalla, yanzu kuma sai rahoton labarin wasanni tare da Bilal Nasiru Ma'azu.
Wasanni ta ƙasa ta ci tarar wasu ƙungiyoyi da ke buga gasar ajin Premier ta ƙasa da gasar ajin ƙwararru wato Pro League tarar kuɗaɗe sakamakon hargitsi da aka samu magoya bayan su sun tayar a gasar Premier ta Pro League da aka ƙare a baya-bayan nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United an ci tare da miliyan 3.5, yayin da a sakamakon hargitsi da magoya bayan ƙungiyar suka yi a yayin wasan gasar Premier. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da aka ci tare ta miliyan 1.5, ita ma a sakamakon hargitsi da aka samu a yayin wasan gasar Premier ta ƙasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance ita ma za ta biya kuɗi naira miliyan 2.5. Haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta kuma za ta biya naira miliyan 1.5. Dukkansu a sakamakon hargitsi da aka samu a yayin wasanni na gasar Pro League da aka kammala a baya-bayan nan. A wani labarin kuma, hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland da ke Owerri ta naɗa Hassan Abdallah a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar. Hukumar ta bayyana haka ne a shafinta na Twitter a jiya Alhamis. Hassan Abdallah ya taɓa zama mataimakin mai horar da 'yan wasan Flying Eagles ta Najeriya. A wani labarin kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon Alhaji Surajo Shaibu Yahaya Jambul ne ya bayyana haka wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Ruwa Idris Malika Garu ya fitar. Bilal Nasidi Ma'azu, Freedom Radio.
Labaran rana kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna iya aiko mana da ra'ayoyin ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafunmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio Najeriya.
Me kake nema a cikin?
Soyayya ina so cokali in sha magani.
Masoyina, ka ɗauki comics kawai, ka yaga, sha, ka samu sauƙi.
Haka ne fa, ku yi amfani da comics ma duk kaikayin tari. Comics yana da dextromethorphan da guaifenesin. Kawai ku yaga ku sha, ku samu sauƙi yana kulele ka sha. Aha, na samu sauƙi yanzu. Ina son comics. Comics, kamfanin Orange Drugs Limited da ke yin kasuwanci da dilancinta. Maganin zai iya saka kasala. In alamar tarin bata tsaya ba bayan kwana 3, ka ga likitanka. Comics yana kulele.
Tun madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Iyayen ɗaliban makarantar FGC birnin Yawuri da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi sun samu cire tsammani da yanke ƙauna ga hukumomin Najeriya da ma jihar ta Kebbi ga ceto 'ya'yan nasu bayan shafe tsawon watanni 3 a hannun 'yan bindiga tare da alƙawarin cewa za a ceto yaran, amma har yanzu ba a samo su ba. Ga rahoton Mu'awiya Abubakar Sadiq daga Sokoto.
To tun bayan sakin ɗaliban makarantar sakandaren Ƙayan Muradun a jihar Zamfara da aka ɗauka baya-bayan nan, idan aka kwatanta su da ɗaliban na FGC birnin Yawuri da suka shafe tsawon watanni 3 a hannun waɗannan 'yan bindiga, hakan ya fara saka ayar tambaya a zukatan iyayen yaran na jihar Kebbi, inda iyayen ɗaliban na jihar Kebbi ke ta nuna rashin jin daɗi da kuma nuna kasawa ga alƙawuran da gwamnatin jihar Kebbi ke masu. Abin da ya fusata galibin su fitowa su bayyana cewa kawai rufa-rufa da ake yi ba tare da ainihin fahimtar takamaiman ina aka dosa ba.
Wannan jiha ga tara wata rana suke cewa haƙƙin su kuma alƙawari zai karɓo su, ba abin da ya faru tun babban sallah har yau, ba abin da ya faru. Wallahi da a ce akwai ɗan shugaban ƙasa a ciki ko ɗan ɗaya daga cikin minista ko ɗaya daga cikin sanata, wallahi da wannan abu ya zama abin tarihi.
Uwayen yaran dai sun zargi mahukuntan Najeriya da ma na gwamnatin jihar ta Kebbi da kurari da kuma cika baki wajen yi masu daɗin baki, amma a zahirin gaskiya ba tare da taɓuka wani abin a zo a gani ba ga ceto rayuwar waɗannan ɗalibai a hannun 'yan bindigar, idan aka kalli yadda gwamnatocin wasu jihohi ke yi.
Wace irin gwamnati gare mu, wace irin malalaciyar gwamnati a gare mu Najeriya? Akwai wasu daga cikin iyayen yara yanzu haka Allah ya karɓi rayuwarsu akan su da biyo wannan baƙin ciki. Akwai wanda suke ba su da Isassan lafiya, waɗansu su hawan jini ya kama su. Abinda muke gudu, kada a zo wajen harbe-harben da ake abu ya shafi 'ya'yanmu. Ba dai tausayin muna na farko ba, yanzu kuma a tuwa ƙaran muna wani bakin ciki, don duk wanda ɗa ne ka tunani yau gobe shi dawo, aka ce an waye gari babu shi, wallahi an sa cikin hukuma, an sa cikin wani yanayin da Allah ɗaya san abin da zai kasance.
To sai dai na ta ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi DSP Nafi'u Abubakar da kuma ɓangaren mashawarci na musamman akan harkar tsaro ga gwamnan jihar Kebbi Manjo Garba Rabi'u Kamba mai murabus, wanda shi ne ma ke tattaunawa da iyayen yaran, amma dukkaninsu ba tare da sun ɗauki kiraye-kirayen wayata ba. Amma a wata hira da kakakin rundunar 'yan sandan ga abin da yake cewa.
Akwai abin da muke target, insha Allah za mu briefing kowa da kowa. A nan ƙara haƙuri da Allah.
Masana tsaro a Najeriya irin su Kaftin Yahaya J. Umar mai murabus na bayyana fargaba da ake da ita a wannan lokaci da ake yakar 'yan bindigar a shiyar arewa maso yamma.
To ya kamata Kebbi State ta haɗa ƙarfi da ƙarfe, ta san yadda ta yi ta taimaka ta samo kan mutanen nan. Idan ba a yi haka ba, aka ci gaba da lugudan wuta na jirgin sama wanda shi baya gane wane ne wanda aka garkuwa da shi da sauransu, sai ga an yi asarar rayuka ko na 'yan makarantar ba tare da an samu su da ransu ba.
Kasurgumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide dai ne ya fitar da sanarwar yana garkuwa da waɗannan ɗalibai na Kebbi, kuma ya bayyana ƙa'idoji na sai gwamnati ta saki yaransa kafin matakin sakin suma waɗannan ɗalibai. Muawiya Abubakar Sadiq, Freedom Radio daga Sokoto.
Domin jin yadda hasashen yanayi zai iya kasancewa a daren yau a nan Kano da ma wasu jihohin ƙasar nan da jamhuriyar Nijar, ga wannan rahoto.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a daren yau gajimare za a yi da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 26 da washewar gari. Kaduna makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 25 daga bisani ya sauka bisa ma'aunin Celsius 24 da washewar gari. Sauka zuwa 29 a ma'aunin Celsius. Zinder ma makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 30 daga bisani yanayin ya sauya zuwa 29 a ma'aunin Celsius. Mustapha Kabir, Freedom Radio.
Yanzu kuma sai rahoton muhimman abubuwan tarihin da suka wakana rana irin ta yau 17 ga watan Satumba.
A rana irin ta yau 17 ga Satumbar shekarar 2016, sojojin sama guda 12 ne suka rasa rayukansu a hatsarin jirgin sama yayin da suke barin garin Abuja zuwa garin Obudu na jihar Cross River. Mafi yawancinsu manyan jami'an soji ne. A dai irin ranar ce ta Satumba 1678 ƙasar Faransa da Spain suka ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu. A makamanciyar ranar ce a shekarar 1990 Tarayyar Soviet da Saudi Arabia suka mayar da hulɗar diflomasiya. Aisha Ali Getso, Freedom Radio.
To madalla, da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama ga maimaicin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Ji cewa gwamnatin tarayya ta zargi kafafen yaɗa labarai da ƙin bayyana ƙoƙarin da take na yaƙi da matsalolin tsaro. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta buƙaci a katse layukan waya a jihar Sokoto. 'Yan bindiga sun yi nasarar cafke 'yan bindigar da wato 'yan sanda sun yi nasarar cafke 'yan bindigar da suka yi garkuwa da ɗaliban Greenfield da Bethel Baptist. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a Mali wa'adin watanni 6 su miƙa mulki ga fararen hula. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ne ta labaran da taimakon Madina Shehu Hausawa. Na'ima Dauda ta sada da ku da taimakon Aliyu Sha'ibu. Asma'u Muhammad Sani nake cewa sai an jima.